Bismillahir Rahmanir Rahim. Farar danƙo. Kashi na 17. Bayan ya sallar la'asar bacci ya sake sha har kusa da magarib ba tare da kowa ya san yana a gidan ba. Dan sanda su Ahmad suka maido sa ba su ga kowa a ƙofar gida ba. Wanka ya da alwalar magarba ya fito. Yanayin yadda ke jin jikinsa babu ƙarfi ya sa shi yin sallar a ɗaki. Bayan ya idar ya fita zuwa cikin gida. A kallo ɗaya zaka iya fahimtar bai da lafiya, ƙarfin hali ne kawai. Sai dai hakan bai hana shi leƙa duk ɗakunan gidan ya gaida su mama ba. A ɗakin Umma ya samu babban yayansu Salim ya zo gidan shi ma. Sama sama suka gaisa da Salim ɗin. Yana wani cika da batsewa, shi dole mai naira a gida. Ko a jikin Smart, dan shi ba wannan shirman ne a gabansa ba. Yana juya baya zai fita, Salim ɗin da Umma suka raka bayansa da harara. Oho, bai ma san su ne ba shi. A falo ya samu ƙanan nasa duka, sai Nasirin da ke ta faman tsalle-tsalle ita da autar anti amarya. Gaishe shi suka shiga ya amsa yana zama tare da ɗan dafe kansa da har yanzu bai gama saki ba. Amma da tun shigowarsa take kallonsa ta ajiye littafin addu'o'in da ke a hannunta ta faɗin, "Baka da lafiya ne, Haidar?" Hannu ya janye daga goshinsa ya ɗan fuskar da iska. "Kaina ne ke ɗan ciwo kaɗan kawai, amma na kuma sha magani ma. Ina yini?" Maimakon amsawa sai ta ci gaba da kallonsa cike da nazari. Ganin yadda ta kafe sa da ido ne ya sa shi duban Hauwa cikin son kauda hankalin amman ɗin ya ce, "Ke babu wata damuwa dai ko?" Kanta ta jinjina masa ita ma ta ɗan da ɗan damuwar ganin yanayin nasa. "Ba komai yaya Haidar, sai dai kamar ba ciwon kan ba ne kawai ke damun ka. Ka wani zabgi a lokaci ɗaya kamar wanda ya kwanta ciwo." Bai yi mamakin jin furucin nata ba, dan a duk lokacin da ciwon ya buge sa ba karamar fyaɗa yake masa ba. Ya ɗan sake fuskar da iska yana tashi zaune da kyau da kamo hannayen su Nasirin. "Ciwon kai ne kawai, kin san bai min da wasa." Ba dan sun gamsu ba suka yarda da hakan. Maryam ce ta kawo masa abinci da faɗin ko sai kayi sallar isha'i. Dan ma iskar ya ɗan fuskar da duban kular abincin. Ya san dai shinkafa ce dan ya ga Salim na ci a wajen Umma. Shi kuma sam shinkafa ba ta da farin jini a wajensa, sai dai kawai ya ci ta don yunwa. "Ai ba na ma jin zan ci abincin nan, ɗauke kawai. Ko kuna da ƙullun kamu ki ɗan dama min kaɗan." I kawai. I akwai dama na kunun gyaɗa da amma ta sa aka markaɗo ɗazun, ko shi za a dama maka? Yauwa, dama min shi ɗin kawai. Bara na je masallaci na dawo. Ana idar da sallar isha'i ya sake dawowa, a nan ya sha kunun gyaɗar da Maryam ɗin ta dama masa. Amma har da badawa a sayo masa ɗanyar awara don ta san yana so sosai. Kasancewar ba ta da yawa, duk kafin ya dawo har an soya. Kusan ma tare suka cinye awarar da Nasirin da ke ta fama zuba masa surutu. Murmushi kawai yake mata cikin ƙarfin hali. Amma dai da ke ɗan kallon TV duk tana lura da shi. Cikar agogo ƙarfe 9 ya sa Amma mai da kanta zuwa NTA. Su Maryam ba wani son kallon labaran suke ba, sai dai don dole, musamman ma Asma'u. Tashi ya ƙoƙarin yin shi ma, sai dai kanin labaran suka ja hankalinsa. Inda rahoton farko ya kasance akan yadda shari'ar matashin nan Emmanuel da aka kama a unguwar Yakasai akan lalata yara ƙanana maza da ya ɗauki tsawon shekaru 3 yana yi. Kusan wata 4 kenan ana tafka shari'ar, sai a yau ne aka yanke masa hukuncin bisa jajircewar lauya ɗin da ke tsaye akan bibiyar haƙƙin yaran da al'amarin ya shafa. Har tsakiyar kansa ya ji saukar muryarta tamkar a gabansa take kamar koyaushe. Yan take magana cikin nuna takaici da kuma jin daɗin samun nasara a shari'ar. Ya sa shi kasa ɗauke idonsa ga tibin. Tambayar da ɗan jaridar ya mata akan me yasa a duk irin waɗannan cases ɗin in dai tana a cikinsa da wahala bata samu nasara ba. Anya ba tana saye bakin alƙalan ba ne ba ta bayan fage? Ƙaramin marmashi da ke sake fidda loɓar kumatunta duka bi ta saki, tare da ya mutse fuska kamar yadda ya santa, musamman idan tana jin masifa. Cikin izzar nan tata, ta ba ma ɗan jaridar amsa da faɗin, "Me zai sa sai na sayi alƙali akan abin da yake gaskiya? Ashe ma karatun da ne akan harkar shari'a da wahalhaluna sun zama a banza kenan. In har sai na sayi alƙali akan gaskiyata. Nasarata ita ce gaskiyata. Don bana tsaya mutum sai na tabbatar da gaskiyarsa. Na kuma yi alƙawarin ci gaba da yaga mutunci da rayuwar duk wanda ya kasance bunsuru mai halayen dabbobi akan mutuncin yaran mutane. Don ni duk wanda zai iya ƙwatar mutuncin yarinya ta ƙarfi.
Balle ma wanda take ƙanƙanuwa ba shi da wani suna a gare ni face dabba alade. Yanzu shi wannan da na kai ƙasa ma ai ya fi matsayin alade a gare ni. Ba ma san me zan kira sa ba. Shege. Ya baro yankinsa ya zo yana barna a namu yankin saboda suna ganin muna haihuwar yaranmu a sake a titi kamar ba mu san ciwon su ba. In dai akan harkar fyaɗe ne, ni alƙawarin ni Mawaddat Ismail Ibrahim Jikamshi sai na hana waɗannan aladun shan ruwa da numfashi cikin salama, don nan gaba kaɗan abin da suke lalata yaran mutane da shi zan koma datsewa da almakashi 'yan ƙaniya. Idan aure kuke so, uwar me kuke jira da ba za ku je ku yi ba, ko ku tafi gidajen karuwai? Ɗan jaridar ya ce tarka shi da alama dai barista Mawaddar Jikamshi ta fusata a wannan karan. Masu halin binsiraye sai ku kama kawunan ku, in ba haka ba za a sake maimaita gilli da girma bayan wanda aka sha da kankanta. Sai dai a yayin da wannan zantuka na barista wasu ke nuna goyon bayanta, wasu kalubalantar ta suke, musamman akan zancen gilli da za ta fara da kanta. Da haka a yinin yau zantukan barista suka ɗauki ɗumi da zagaye kafafen yaɗa labarai har ma da na yanar gizo ake ta tafka muhawara. Balle ma da wasu ƙungiyoyin mata masu yaƙi da wannan ɗabi'a ta fyaɗe suka fito muraran da cewar su ma fa suna bayanta, dan za su sayi nasu almakasan ne su fara sakawa a jakunkuna domin taya ta aikin gillin. To Allah dai ya kyauta. Kowa ya rage ma daɗi ai barin mi shi ne. Shi dai wannan gashi zai ƙare shekaru 30 cif a gidan kaso bisa tasa mummunar aƙidar mai muni, tare da biyan maƙudan kuɗin da za a fuskanci lafiyar yaran da ya ɓata ma rayuwa. Allah ya ma wannan yarinya albarka da iyayen ma da suka kawo ta duniya. Furucin Amma a bazata ya maido su hankalinsa. A tare Hawa da su Asma'u suka amsa da amin. Har Asma'u na faɗan, "Amma ni ma insha Allahu lauya zan zama. Wallahi tiran da na fara ganin matar nan kan kes ɗin nan nake jin ƙaunar da sha'awar ni ma na zama kamar ta." Ba amin ba, a ɓoyayyar halayyarta. Ya faɗa a zuciyarsa yana miƙewa ba tare da ya ƙarasa jin zancen Asma'un ba. Sallama ya musu ya fito, a cewarsa zai sha maganin ciwon kai ne ya kwanta. Sun masa addu'ar samun lafiya yayin da Amma ta dakatar da shi da faɗin ya zo ta kama masa kan. Gabanta ya dawo ya zauna, ta kai hannun nata saman goshinsa da ke da ɗumi har yanzu. A hankali ya sauke ajiyar zuciya da har ta iya jiyo sa, sai dai bata ce komai ba don tun ɗazun zuciyarta ke bata ko dai lamarin nasa ne ya motsa bai son faɗa, ko kuma yana son ya motsa ɗin ne. Sosai ta masa addu'a yana ta faman sauƙi ajiyar zuciya. Kafin ya miƙe yana jin wata natsuwa ta musamman na ratsa masa jini da ɓargo. Ko da ya koma ɗakin ma magungunan da malam ya bashi ya shasha sannan ya kwanta. Maimakon barcin sai abin da ya gani a TV ya shiga dawo masa tiryan tirya. Shi ya ma rasa a me zai fassara wannan yarinya. Ita dai ga tana rabi mutum rabi muna mutum. Sai dai kalaman nata na yau sun matuƙar tasiri gare sa, har yana haɗa su da na jiya da ta dinga faɗa cikin shirman buguwar ita ba 'yar iska ba ce. Ba wai ya gamsu da hakan ba ne, don babu ta yanda za a yi irinta mai kwalewa da kayan maye ta iya furta ita killatacciya ce ya yarda. A yanzu hakan ma wani sashe na zuciyarsa na kallon kalamanta na ɗazun ne kawai a gurbin fuska biyu irin na halayen ɗan adam na yanzu. Ya ɓoye zahirinsa na mutumin banza, ya shiga gaba-gaba wajen bayyana ma duniya shi na kirki ne na Allah. Guntun tsoki ya janyo da ya lumshe idanunsa yana fatan barci ya ɗauke sa. Tabbas a daren jiya yanda ya ga rana haka ya ga dare, don ko sau ɗaya bai rintsa ba. Sai faman bulbula ma cikinsa hayaƙin sigarar da ya yi tayi da na shisha. Baya taɓa neman abu ya rasa shi, haka ma bai taɓa harar mace sau biyu ba ta zille masa sai a kanta. Duk da ɓacin ran da ya tsinta kansa dalilin rasa ta ajiya, bai ji ko ɗigon sha'awar ta ya ragu masa a rai ba, sai ma ƙaruwa yi. Yana sake a zazzalarsa da sake tunzura buƙatarsa. Neman hanya ta uku ya tsunduma a tunani, sai dai zuciyarsa ta rabu gida biyu. Ɗaya na tabbatar masa ya nemi aurenta kawai ita ce hanya mafi sauƙi. Ɗaya na tabbatar masa ba za ta amince ba. Da haka ko ta halin ƙaƙa kawai ka kore ƙishirwarsa. Kai ko da sakawa a sace masa ita ne. Ganin ya rasa makamar riƙewa sai kawai ya yanke shawarar neman shawarar abokinsa. Gabanin asuba ya kiransa, bugu biyu ko aka ɗaga, dan shi ma a lokacin yana cikin club ne a Abuja. Kai fa baka da aiki sai gantali. A ina kuma kake haka irin wannan lokacin? Kai mai maganar a ina kake? Ku ji min sa ido. Ko dan ka je Kano kai ka koma ɗan gargajiya. Karamin tsaki MM a ciki da faɗin dan Ɗan iska, ban da time ɗinka. Ni fa magana mai mahimmanci na kira mai. Ka ɗan fita gefe please, na san kana nan na ne da cingam gyal ɗin nan taka. Na ji. Na matsa ɗan shiga sharu kawai, ina sauraron ka. Tsaki Atik yayi don har ga Allah ya tsani budurwar abokin nasa da ta bi ta kanainaye sa ta hana sarawar gaban hantsi. Cikin ture batunta ya ce, akan yarinyar nan ce da na faɗa maka. Plan ɗinmu na jiya fa ya rushe, bata shiga tarkon ba. What? Wai kana nufin ka aiwatar? Eh mana, yau ɗin nan ma, amma sai ya zayyane masa komai da ya faru. Daga can kuma Arman yayi yar dariya da faɗin, wai direba, to ko dai shi ma yana hutawar ne. Bana jin hakan gaskiya. Dan ranar na fara haɗuwa da ita na gansa shi ma yanda ta rufa shi ma sai baka tausayi kawai. Kawai dai irin mutanen nan ne masu shegen shishikin tsiya. Ni dai yanzu manta, ba ni mafita kawai. Ni dai mafita ɗaya na hango maka. Na san kai kuma baka buƙatar ta. Wacce ce? Please tell me. Aure. Auren ƙaniya? Ni ma ina tunanin hakan, sai dai ban da shiri gaskiya na zama da mace yanzu. Ban san takura, kai ma ka sani ai. Ka tsaya na kai ƙarshe mana. Oh sorry, ina jin ka. Abin da nake nufi ba wai auren nata za ka yi ba, tunda ka riga ka ƙwallafa ranka ka zama cingan boy, kuma ita ba za ta samu ta sauƙi ba. Kawai ka sa su dad gaba a ji maka neman aurenta. Baka da hankali, dad fa, ka san waye dad kuwa? Calm down mana my man. Labarin fa duk lissafi ne fa. Yana dad ke da alfarma, na tabbatar sun san juna da babanta, tunda kace ita ma yar manya ce. So da zarar magana ta shiga, kai kuma sai kai ta jin ra'ayinta har ka samu cikar burinka. Daga haka mu kirkirar mata laifin da shi dad ɗin da kansa zai ce ba za ka aure ta ba. Wow, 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 my dear. Wannan salon yayi kuma zai ƙayatar. Sannan ita kanta zan firgita lissafinta ta san ba irin mu ake ja a ƙasa ba. A safiyar yau ɗin nan zan zauna da dad. Na san zai matuƙar ɗaukar abin da muhimmanci. Tunda dama burinsa kenan shi da mom. Kai dai Allah ya barka da cin gamgel ɗinka. Ta ta ƙara maka da ruwan kai. Bye. Yankewar yana wani jin matuƙar farin ciki tamkar ya samu Lulu Kamshi ɗin ya gama ne. Ni ko na ce hmm. Kamar yadda Alhaji Baita da Honorable na kuwa suka girgiza da jin Mawaddat ya ce ga Alhaji Ismail Ji Kamshi, haka shi ma Honorable Misau ya yi matuƙar girgiza da batun. Dan abu ne da ko a lissafin hasashe ba su taɓa kawo ransu ba. A take suka zauna teburin shawara, don kuwa tabbas wata dama ce a yanzu ta zo hannunsa akan Alhaji Ismail Ji Kamshin. Kuma lokaci ne na ɗaukar fansa da zai goge tarihin baya. Labarin ya zo da salon alƙalamin da su ne za su zama masu rubuta shi. Tsaf suka kammala tsara komai a yanda suke buƙata. Fatan su kawai nasara da kuma sake salon sabon bincike don ƙara riƙe hujjoji masu ƙarfi, musamman akan Alhaji Sufi Garko da suka yanke shawarar tunkara a farko. Don tabbas babban ɗaurin huhun goro suka shirya yi ma uban da 'yar gaba ɗaya don su kasance gaba ɗaya a tafin hannunsu. Ba su sa wasa ba, tun a ranar suka nema appointment ɗin ganawa da babban ɗan kasuwar kuma kusa a ɓangaren siyasar arewacin ƙasar, musamman ma Kanon ta Dabo, Alhaji Sufi Ado Garko. Tsoho da kuɗi kenan, abokin tafiyar yara. Manyan kuwa baba suke kiransa don ya kere ya kuma zarce ko da a tsarinsa. An tabbatar masa ya je umara, sai dai nan da kwanaki 2 idan ya dawo washe gari su shigo. Sun samu wannan damar ne dalilan shaƙa ma babban yaronsa kuɗaɗe masu kauri. Sai kuma mulki da Honorable na kuwa da Honorable mai sauke riƙe da shi, wannan ma babban mukami ne. Alhaji Suleiman Sufi Garkoma ya gama shiryawa tsaf domin tunkarar mahaifin nasa game da auren Tajuddin da Muwaddat. Dan a wannan karin ya ɗau aniyar ko da yardarta ko babu sai wannan auren ya kullu. Dan ya gama tanadar kalaman da zai tsara mahaifin nasa da su tsaf, komai ya tafi daidai. Tajuddin ya samu cikar burinsa, shi ma ya samu nasa. A ɓangaren Lulu Kamshi da bata san me suke ba, gaba ɗaya hankalinta na kan kes ɗin yarinya da aka yi fyaɗe ne. Da ana ta neman mijin matar amma an rasa shi, wai ya gudu ya bar gari tun a randa ya abin. Wannan takaicin ne ya taru ya mata yawa ta tada hankalin su Shu'aibu ɗan sanda da ma na duk wanda ke mata aiki idan irin wannan kes ɗin ya taso. Hatta daɗi bata bar sa ya huta ba. Ga takaicin Smart ya ƙi dawowa aiki.
Ita ko ta gaji da tuƙi don suna ta zirga-zirga. Shi ko Uncle Yusuf ne ya ce ya zauna gida ya huta har sai jikinsa ya masa ƙarfi. A washe garin kwana na biyu da take sakaran dawowar grandpa ɗinta daga Umara, duk da tarin ayyukanta, haka ta yi wance kali da su ta shiga tawagar 'yan tarbarsa a airport don ya kwana biyu baya Najeriya. Saboda daga UK ganin dakto ɗinsa ya wuce Saudiya Umara. Tana kewarsa, tana matuƙar so da ƙaunar kakan nata da ya haifi mahaifiyarta da bata sani ba sai a hoto. Shi take ma kallon uwa, gashi kuma shi ne kaɗai ya rage mata a kakanninta dama. Shi ma kuma a karan kansa yana nuna mata tsagwaron soyayya, kasancewar ta ɗiya ga mawaddar ɗinsa da ya rasa, don ita kaɗai ya taɓa rasawa a cikin 'ya'yansa. Shi yasa yake matuƙar tausayin Lulu. To masu saurare, a nan za mu dakata.